Kamar yadda kuke gani, wannan message ina ne ya kwa ga inda aka mun alamar message na banki, gashi nan UBA Bank, wato ainihin bankin da nake amfani da shi, wanda na shiga za ku gani gashi nan inda na yi withdraw ɗin kuɗi na ₦300, wanda ba tare da na saka ko kwandala ba, ta wannan wato ainihin platform na samu wannan kuɗi. Gashi nan za ku ga yadda aka turo min shi. In kuma kuka gani za ku ga ba wai mutum ne ya turo min ba, daga kamfani ne kuɗin. Gashi nan a Wusika Adeola Queen waye waye, gashi nan dai za ku gani dai, gashi nan 12 February, kwanan nan kenan, jiya aka turo mu wannan kuɗi, wanda ban samu damar muku bidiyon nan ba. Ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, za ku ga yadda aka yi wannan kuɗi ya zo account ɗina, wanda kuma hakan wai so mu taɓa ne na wannan kuɗi wanda ya shigo account ɗina, wanda in dai kuka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe kuma Allah yadda kuɗin nan zai zo muku account ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. Ku biyo mu.
Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribe sana a danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka danna ƙararrawa don duk shirin da muka ɗora ya zamanto ka zamanto na farko na samun wannan shiri, sannan ka danna mana wato ainihin alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka sani, ko in ce na muku bayani a baya, shine mun samu kuɗi ne ta wannan platform, wanda mu dama ba ma ɗora muku wato ainihin yadda za ka yi ka samu kuɗi online in dai ba mu tabbatar da hanyar ba. But wannan hanyar mun tabbatar da ita tun daga shi na har kuɗin namu mun yi withdraw ɗinsa ya faɗo. Kuma a yanzu bari mu nuna muku wato ainihin main balance ɗin mutum da akwai hanyoyi da ake tura muku, sai a yi screenshot ko a haɗa a tura ba tare da wai ya zamanto a turowar aka yi ba, kawai mutum ne zai haɗa ya ɗora don ku wato ainihin buɗe mai wannan ɗinsa. To mu bari mu shiga muku direct ku gani yadda za ku ga eh tabbas da gaske muke. Kamar da kuke gani, wannan shine message ɗina. Na shiga message ɗina, to bari ku ga ya buɗe. To direct kun ga ya buɗo min ma, bari in fito in shiga muku wato ainihin yana ɗin. Ga shi nan UBA Bank, bankin da nake amfani da shi. Ga message ɗin da suka iyo min ajiya, shine ₦300 ta faɗo account ɗina, wanda na yi withdraw ɗinta daga wannan platform, wanda already mun yi muku darasi a kansa, but wasu ban san shi bane. Wanda bai buɗe ba ya kamata ya buɗe, wanda ya buɗe kuma mai da hankali wajen ya wato ainihin samu shi ma wannan kuɗi, tun da dai gashi nan kun ga mu namu ya faɗo mana. But direct bari mu zo mu tafi can wannan platform domin mu nuna muku yadda za a yi wannan kuɗin ya zo hannunku a wato ainihin in ma baka mai da hankali baka mai da hankali ta wannan platform. To direct ba mu wuce cikin Chrome Opera mu wadda muke amfani da ita a wajen wato ainihin muku darasi. To direct mun dora muku link din a description da comment na farko na wannan bidiyo, wanda a nan za ku fitar da link din kuma ku buɗe kuɗin nan ya faɗo muku account ɗinku a kuma ba tare da kun sha hana ba. Wannan whale sharing wato ainihin platform din shine wanda yawancin ku kun buɗe, but kuma ba ku san yadda za a yi kuɗin ya faɗo muku account ɗinku ba, ko kuma ya kasance a kuna yin withdraw yana muku wani bayani akai. A bayanin da zan muku shine su wannan platform sun dan yi upgrading din sabgar wannan platform tasu saboda dan faru, saboda wato ainihin matsalolin da suka faru shine an dan samu wani dan sabunce sabunce da aka yi. Kamar da ka sani dai, a wannan platform duk rana suna baka ₦110 ne kafin ka yi upgrading din VIP ɗinka, kana samun 150 a kullum. To wato ainihin upgrade ɗin da suka yi ɗaya ne, but wannan ba shine account ɗin da na buɗe ba har na yi withdraw ɗin da shi. Zan koma shi wannan account ɗin. Ina so na gama muku bayanai ne akan shi wannan upgrading da suka yi da sauransu. Kun sani dai a kowane rana task ɗin da zaka yi ₦110 ne za su baka shi. To da akwai yadda za a yi kana samun wani ainihin ƙarin kuɗaɗe ta hanyar yin referrals, wato mutanen da zai kasance kana gayyata, kana inviting ta wannan link ɗin naka har su zamanto su ma sun cike, za su na baka wa'yansu amount wanda zai saka kakan ka samu ƙaruwa. But bayanin da nake so na muku, wato ainihin yadda na yi withdraw, barin koma wato ainihin can account ɗina wanda na buɗe, barin yi switch off nuna muku yadda aka yi na wato ainihin yi withdraw da kuma bayanai akan wayanda za su na batu suna yin withdraw yana nuna musu withdraw ɗinsu baya yiwuwa saboda wasu matsaloli, wanda duk zan muku bayani inda za ku biyo ni wato ainihin bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Ba ku matsala, in Allah yadda za ku san komi kuma har ya zamanto kun yi withdraw ɗin kuɗaɗen ku. Bari mu yi switch out yanzu a ainihin account ɗin namu.
Already dama register na faɗa muku, in za ku yi sabuwar register za ka shiga wannan wato ainihin register now ɗin ne ka yi sabuwar register. To mu log out za mu yi, wanda bai wannan ba sai ya bibi darasinmu na baya don ganin yadda za a iya buɗe wato ainihin wannan platform ɗin. Yawwa, sai mu sa password ɗinmu. Yawwa, sai mu taɓa wannan log now ɗin. Sorry, na samu error a password ɗina, bayan gyara. Yana loading ne, yanzu zai wuce. Yana login. Kamar dai da kuka sani, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa don kuna samun duk wata hanya wadda za ta kasance ingantacciya wajen za ka samu kuɗi online ba ku matsala da mun Allah yadda ku biyo Zangon Arewa TV. Yawwa, cikin ikon Allah gashi na har ya shigo. A ba mu nuna muku ainihin wato ainihin main balance da muke da shi da kuma yadda za a yi kai withdraw ɗin kuɗinka da kuma matsalar nan da zan muku bayanin ta a gaba, saboda a ku kasance kuma kun yi withdraw ɗin kuɗin ku. A matsalar da aka samu ta wato ainihin baya wadda isa suka ɗan ƙara wa ainihin application ɗin tsaro shine an samu wata ɗayar matsala ne wadda ya kasance yanzu in dai ba ka yi upgrade BIP ba, ba za ka yi withdraw ɗin kuɗinka ba. Wanda mu yanzu wannan 300 tun kafin mu yi upgrade BIP muka yi, saboda already mu mun kasance na farko wajen buɗe wannan platform. A direct in za ka yi upgrading BIP ɗinka, wannan za ka shiga ka yi upgrade BIP ɗinka a nan. A nan za ka zo ka yi upgrade BIP ɗinka, ya kasance ka saka kuɗi, ka saka naira, misali kamar in ƙaramin BIP ne shine ₦3,000. Gashi nan ₦3,000 ne ƙaramin BIP, wanda zai za ka na samun naira 150 50 a 150 50 a rana. Gashi nan monthly reward za ka na samun 450 in ka saka 300 kenan. Abin da suke nufi wato ainihin abubuwan a kullum za ka samu, a duk wata za ka na samun ₦450, za ka na samun naira 50 50 for order. To a rana ɗaya za ka yi order ne sau uku, kaga kenan a naira 50 50 kaga kana da 150 a kowace rana. But ba mu je mu nuna muku yadda za a yi ku yi withdraw ɗin kuɗaɗen ku. Kamar yadda kuke gani, main balance ina gashi nan a cikin wannan platform 2243.70 a wato ainihin 5. To in za ka yi withdraw ɗinka, za ka taɓa wallet ɗin nan ne. In ka taɓa wallet ɗin nan, wato ainihin ka taɓa alamar withdraw haka, already bank a account ɗinka da komi a dama ka cike personal information ɗinka da komi da komi. Direct zaka taɓa method ɗin da zaka saka wato ainihin ka fitar kuɗinka, zaka saka dama ka saka bankin ka. Nan zaka zo ka saka password ɗinka wanda already ka saka na shine wanda kake wato ainihin withdrawing da shi. A zaka taɓa nan submit ɗin nan, kana taɓa submitting, to bari ku gani, in dai ka yi upgrade BIP ɗinka ba zai rubuto maka wannan rubutun ba, kamar yadda wasu suke ta min tambayoyi akan a sun yi ina rubuto musu wannan wato ainihin not within the scope ɗin nan, ina musu wannan bayanin suke tambaya ta. To wannan shine matsalar, dole sai ka je ka yi upgrade BIP ɗinka za su barka ka yi withdraw ɗin kuɗinka kuma nawa ne a cikin wannan platform. Yawwa, mun gode, kar ku manta da subscribing. A dalilin da yasa kuma an ce muku wato ainihin ina da kyau ku je ku yi upgrade BIP ɗinku, saboda wannan platform gaskiya suna biya. Dan gashi na already na nuna muku yadda aka yi suka biya ni ₦300, wadda a hakan ma ba tare da na yi upgrading BIP ɗina ba, ta hanyar wato ainihin yin referrals da na yi da sauransu har suka biya ni wannan kuɗi. Kuma na ce muku application ɗin a lokacin yana sabo sabon fitarwa ne isa suka biya ni ba tare da na yi upgrading BIP ɗina ba. Amma ni ma yanzu kun ga kuɗin nan da yake ciki, dole sai na yi upgrading BIP ɗina ko zan samu na cire shi. Saboda haka mun gode, kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa don kuna samun sababbin shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kuma link ɗin ina cikin comment da description na farko na wannan bidiyo, kar a manta, link ina cikin comment da description na farko, wanda already dama ba darasin mu yana nuna muku yadda za a yi ku yi aiki ba ne, dama yana nuna muku yadda za a yi ku cire kuɗin ku ne. Wanda in za ka yi aiki ga inda za ka shiga nan, gashi nan YouTube, Facebook, YouTube, Facebook. In ka zo ka in za ka yi aiki za ka taɓa nan. Misali in YouTube za ka shiga, za ka taɓa nan, sai ka taɓa task ɗin nan, zai wuce maka haka, kai receiving task ɗinka. In kai receiving task ɗinka kamar yadda kuke gani, Yauwa, gashi na mun success, na yi receiving task ina na yau. Ina zuwa za ku ga kuɗi na ya ƙaru. A wato ainihin gashi nan yadda yake 1243. To bayan yan wasu sakanni za su ɗora min task ina ba tare da ɓata lokaci ba. A ina ɗan ɗaukan kamar fakanni haka kafin su ɗora maka task ɗinka. Yauwa, ga na yi success. To bari ku ga yanzu in Allah da za mu je ku ga sun ɗora min task ɗina ba tare da. Yauwa, kun ga gashi na ya ƙaru bayan wasu sakanni. Gashi na har kuɗi na ƙaru ya kuma 2353 bayan wannan 2200 da kuka gani ta baya. Saboda.